Kirki ne a duniya zai dinga tura 'ya'yansa a ce ya ce masa su dinga son mai kuɗi? Wannan ai ba ƙaramar lalacewa ba ce.
To kana tunanin wannan ra'ayin Farida ne ba na gidansu ba?
Wannan hakan yake, nata ne.
Amma me yasa har yanzu bata kai ka gidansu ba?
Ta ya Farida za ta yi min ƙarya? Bacin kun san irin san da take min. Da Allah malam, ka bar wannan zancen. Dama na san kuna nuna ƙi gare ta. Shi yasa kullum kuke kawo maganganu marasa daɗi a kanta.
To bari ka jin gaya maka na abu. In dai haka abin yake, mu ta dalilin mu insha Allah za ka mallaki mota. Kaga idan ka je ka gani sai ka gane cewar mu bakin ka muke yi da soyayya, ba shawara ce muke baka.
To ta yaya kullum ina cewa ku raba ni cikin harkar ku? Kullum sai daɗin baki kawai.
Abokina.
Ina jin ka.
Bara in ma irin ta Farida. Ka jira lokaci. Anyway.
Farin wata mai haskake duhun dare, baƙin ciki ne jefa kai a damuwa. Farin wata, farin wata, farin wata, farin wata.
Me ka fahimta dangane da mahaifinka na kin saya maka mota da yayi?
Mami, kawai bai damu da al'amura na ba ne ba.
San ba haka ba ne, ka yi masa mummunar fassara. Mahaifinka ɗan sanda ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma duk wani ƙalubale na rayuwa ya san shi. Idan kaga ka nemi abu a wajen shi ya ƙi maka, to yana tunanin faruwar wani al'amari ne mara kyau.
Mami, ya can ban yi shashanci ba sai yanzu. Yaran da ba su kai ni gata ma kowa na da mota, ni kaɗai ne ba ni da ita.
A rashin saya maka mota shine ba a maka gata ba kenan? Saboda an ki saya maka mota ba a maka gata ba kenan ko? Maharaz, ba na so kana nuna irin wannan ɗabi'a ga mahaifinka. Idan kana so ka gama duniya lafiya, to ka bi umarnin mahaifinka.
Mami, ki haƙuri, ba zan sake ba. Da kai ba zan ƙara cewa daɗi ya sayi mota ba. Amma zan yi ƙoƙari na nema da kaina.
Farin wata mai haskake duhun dare, baƙin ciki ne jefa kai a damuwa. Farin wata, farin wata, farin wata, farin wata.
Jabir, ina ka samo wayan nan?
Inda wannan wayar tsinto ta ne a shara, kuma shi ma yayan na gaya mishi.
Wallahi ƙarya yake, ta mutane ce zai je.
Ungo.
Kai. Ina wannan waya kawai zan kai gurin masu gyaran waya kawai su je su buɗe ta.
To yanzu ba za ta buɗe ba kenan?
Tana cikin mukulli ne, an sa ki an kulle ta.
To kaga yanda za a yi. Ka bashi ya je ya mai da ita duk inda ma ya samo ta, ya je ya mai da ita inda ya ɗauko.
Kin gane ina wannan yadda za a yi? Kawai zan kai ta wajen masu gyara waya kawai a buɗe ta tunda ake take.
Jabir, yanzu ɗaukan maganar da zaka dinga yi min kenan ko?
Ina ni fa ba ɗauko ta ne, kawai kina so ki dinga yadda da maganar shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, dan isar ka dan buwaye ka, Allah ka shirye shi, ka shirye al'umma annabi.
Kai malam, ka rage shan wannan hayakin da kake yi. Baka ji abin da baturen da ya ta ce ba? Tana haddasa matsala ga lafiya.
Ba matsala, ina riga na sani, kawai dai na riga na ɗaura kaina ne. Ya kake so ni?
Amma dole ka rage. Saboda in ba haka ba, huhunka zai dinga samun matsala. Za ka dinga cutar da rayuwarka. Kuma na sha faɗa masa haka, amma kwata-kwata baya ji.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Kun san abin da ke tafe da ni?
Muna jin ka, sai ka faɗa.
Akwai lokacin da kuka taɓa gaya min cewa ta dalilin ku zan samu mota. Yaya dai? Kun yi shiru ba ku ce komai ba. Ko dai kun canja ra'ayi ne?
Ai ka makara.
Ban gane na makara ba. Dama har akwai abin da zan nema a gurin ku, ku ce a'a.
Abin da Abdul yake nufi, ba za ka iya wannan aikin ba. Idan kuma har ka yi shi, to a cikin ƙanƙanin lokaci za ka samu duk abin da kake so, ba ma mota ba kaɗai ba.
To menene ba zan iya ba? Har akwai wani abu da ku kuke ni ba zan iya ba? Na san dai ku ba kwa fashi ko ba kwa sata.
Duka muna yi. Duka abin da muka faɗa ma ɗin nan ba abin da ba ma yi.
Kaga tunanin cewa wani zai ganka a duk lokacin da za mu tafi satan nan, muna sa abubuwa ne mu rufe fuskokin mu gabaki ɗaya.
Shin kin san iyayensa?
Momi, wallahi ban san iyayen shi ba.
Kuma kina ga kin yarda da ɗabi'unsa?
A gaskiya Momi, a haka dai mutumin kirki ne. Kuma na yaba da ɗabi'unsa.
Haka ne. Amma ki sani so tari za ki ga mutum mutumin kirki ne a zahiri, amma baki san abin da yake a bayan fage ba.
Gaskiya Momi, Maharas baya cikin wannan layin. Kuma na san a sannu a hankali za ki gaskata abin da na gaya miki. Ni dai matsala ta guda ɗaya ce.
Matsalar menene?
Ba shi da mota.
Kai za ka iya samun mota. Ba ma mota ba, za ka samu abin da ya fi mota.
Ku me yasa ba ku rabo da zaulaya? Idan ana maganar arziki sai ku sako wasa a ciki. Da a ce tun farko na san haka kuke, da ba zan taɓa mu'amala da ku ba. Kuma na yi takaicin yadda aka yi na san ku. Kai ai dole ma sai na tona ku.
To ai kai ma ɓarawo ne.
Satar me nayi?
Haka za mu ce idan asirin mai tono. Kaga dole hukuma sai ta yadda tunda tare aka san mu. To kaga kai ma ta yaya za ka fidda kanka?
Kai razana ni kake yi? To ku faɗa mana, ni ai zan fita.
Saboda babanka ɗan sanda ne? To barka jin gaya maka wani abu. Mu idan mun shiga ciki, kowa ya riga ya san mu da kai. Idan mun riga mun shiga ciki, muna da waɗanda za su cire mu, kuma ko ka fita gidanku ya riga ka masa bakin fenti. Ko ka yi ko kar ka yi, we don't care.
To shikenan, mu zuba mu gani.
Kaga ƙofa a buɗe take, idan zuciyarka ta gaya ma ko ka canza shawara, mu muna jiran ka. Ko yaya?
A wannan gaskiya ne, wanda ka faɗa masa da ra'ayi ka faɗa masa.
Ba za mu daina ba. Ya aka kira yana ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka ne. Barka zuwa.
Alai Nasir. Mu ma'aikata ne daga hukumar tsaro.
Eh, na gani.
Alai Nasir.
Eh, officer.
Mun zo ne mai maka tambayoyi.
To Allah sa na sani.
Game da mutuwar Alhaji Mahmud. Saboda bincikenmu ya nuna cewa kai ne mutumin da ka fi kusa da shi.
Wannan gaskiya ne, haka ne.
Alai Nasir.
Officer.
Wane ne kake zargi dangane da mutuwar wannan bawan Allah?
A gaskiya ba na zargin kowa, saboda a sani na Alhaji Mahmud ba shi da wani abokin adawa, sannan kuma ba shi da wani abokin faɗa. Ban kuma taɓa jin cewa ya faɗa min cewa yau ba sa zaman lafiya tsakaninsa da wani ba. Wannan shine abin da na sani.
Well done.
In na ce wani ne ya kashe shi, a gaskiya na yi ƙarya.
Alhaji Nasir, ranar da za a kashe Alhaji Mahmud, kun haɗu da shi?
Ba mu haɗu da Alhaji Mahmud ba a ranar da aka kashe shi.
Amma kun yi waya da shi?
Ba mu haɗu da shi ba, sannan kuma ba mu yi waya da shi ba.
Gaba ɗaya kenan ba ku haɗu da shi ba?
Ba mu haɗu da shi ba, sannan ba mu yi waya da shi ba.
Double sorry and thank you. Alhaji Nasir.
Officer.
Za mu tafi.
Allah ke.
Amma idan wata buƙatar ta taso, za mu dawo gare ka.
It's all right.
Goodbye. Goodbye.
Sauka lafiya.
Oga, wai me yasa ya karyata ba su yi waya ba?
Kai baka gano shi ba ne. Yana da wata masaniya ne akan abin da ya faru. Shi yasa ya mana haka.
Oga, to me ya rage mana tunda hujja ta bayyana a gare mu?
To me kake nufi? Mu kama shi?
Eh mana oga.
To ai idan ka ce za ka kama jelar maciji, juyowa zai ya sare ka. Amma idan ka danne kansa fa, shikenan ka gama da shi.
Gaskiya ne, na gane.
Wannan shi ne abin da.
Ai dama na gaya maka. Da suka tambaye ka, me yasa baka gaya musu gaskiya ba?
Na ce masu me? Na ce masu na kira shi na ranar? Ai zai zama abin tuhuma a gare ni.
To a yanzu tunaninka ba su san kai ba ne shi yasa suka zo suke tuhumar ka?
Ta yaya za su sani bayan wayar ta sama ba a ganta ba?
Na ji ba a ganta ba a yanzu. Amma ka sani 'yan sanda ne, kuma za su iya zuwa kamfanin da yake amfani da layin su tuhumi duk wani kiran da ya shiga wayarsa ko ya fita na wunin wannan ranar. Idan suka samu details din, na su tabbatar sai sun gano cewa da kiranka a ciki.
Yaya. Wai me damuwar ka ne? Tunanin me kake yi? Kullum sai tunani kake yi, wallahi yaya ka daina, wallahi soyayya za ta illata ka.
Ki wasa nake miki? Bar nan gurin da Allah.
To ai yaya gaskiya ne, kuma dole ne in gaya maka. Kana gani fa mahaukata ma da suka haukace mafi yawancin su duk a dalilin su ne. Me ya aibu na dan na gaya maka gaskiya?
Wai ba za ki ta wasu na bige ki ne wai?
Ai dai gaskiya ce, kuma dole ne dai a
Farin wata mai haskake duhun dare, bakin ciki ne jefa kai a damuwa.
Alaiki salam. Kin da kenan.
Na dawo. Momi, gaskiya kamata a ce kin yi wa yaya faɗa. Saboda tunanin da yake yi yayi yawa.
Tunani aka ce miki yake yi?
Tunani yake yi mana momi. Kuma wallahi duk akan soyayya ne. Shin ni na taɓa ganin wanda a wannan zamanin wanda yake wa budurwarsa irin san da yaya yake wa tasa?
Farin wata haska maraya har birni, ashe ashe waɗansu a rai kwai rauni.
Fim ɗin zai rinka zuwa muku duk ranar Alhamis da ƙarfe 8 na dare. Da ƙarfe 8 na dare zai rinka zuwa muku duk ranar Alhamis, kuma sunan tashar Hasken Dala. Ka danna subscribing, ki danna subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon Farin Wata a tasha mai suna